الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah. Kuma muna kan hadisi, ai muna shafi na 347, kuma wannan ita ce alkabiratu sadisatu wal khamsun, wato zunubi na 56. Yana kuma magana akan lubsul harir wa zahabil rijal, wato zai magana akan haramcin saka tufar alhariri da kuma saka tufar zinariya, amma ga maza ba mata ba. To kafin mu ci gaba akwai tambayoyi, amma za su ɗan ci lokaci. Tambayar guda biyu ne. Wannan dai labari ne ake bamu mai tsawon gaske, wadda na sha magana akan cewa saboda muna amfani da lokaci, mutum ya daina tunanin kawai lokacinsa shi kaɗai ne, ya zauna a ɗaki ya rubuta shafi kusan biyu kuma yana jiran a karanta masa. Lokacin ba kai kaɗai ba ne, lokacin na al'umma ne. Muna son mu yi darasi kuma muna son mu karanta tambayoyi duka gaba ɗaya. Minti 40 ne da wani abu ake yi, ya yi yawa zuwa minti 50 shine abin da ake yi. Saboda haka duk wanda zai yi tambaya nan gaba sai ya taƙaita tambayarsa, domin filin ba nashi ne shi kaɗai ba. Shi yasa za ka ga ko a rediyo in ana program sai mutum ya riƙe waya ya ta surutu, kuma suna amfani da lokaci ne. Wani lokacin ko a kasa haƙuri kawai a katse ka shi kenan ka tafi kai ka jiyo, ko kuma a ce maka tsallaka ka tafi point, in ba haka ba ba lokaci. Wannan tambaya ce suke yi, zan yi summarizing kan abin da suka yi, ba dole sai na karanta takardar duka ba. Kuma kamar yadda suka faɗi, ina ganin wani lokaci sai mutum ya fito da kansa bai san ya fito da kansa ba, idan kama shi za a yi sai a kama shi. Ya ce baffansu ne, to kuma abin da zai faɗa duka ai baffansu ya san shi ko? Amma dai abin da yake magana shine baffan nasu ya auri wata mata ta rasu, yana da wata yanzu, shi bai taɓa haifuwa ba. Ita kuma matar kamar ba ta jin tausayinsa, tana yin abubuwan da ba su kenan ba, har ma ya zamanto cewa 'ya'yanta suna yi masa sata. Kaga fa duk ba shi wanda ake masatan ne yake ba da labarin ba, wani ne yana gefe shi yake ba da wannan labarin. Shi wanda ake masa satan watakila bai damu ba, ko ya sani ko kuma bai sani ba, amma dai kamar yadda ya nuna, ya ce duk nauyi ta ɗora masa yana yi, kuma shi bai taɓa haifuwa ba. Yana son kuma a ja hankalinsa wai don yana sauraron fatawoyinmu duka. Saboda haka a ja hankalinsa. Sun ce masa ya sake matar, ya ce ba zai sake ba saboda an ce masa duk wanda matar shi take cutansa in yayi haƙuri to Allah zai ba shi aljanna. Su kuma suna cewa a wancan ƙarnin ne ba a wannan ƙarnin ba ne. To To kaga wannan ma wani abu ne daban, ba za ka iya cewa a wancan karnin ba ne, saboda ai annabi na ƙarshen zamani ne. Duk abin da ya faɗa har duniya ta tashi yana aiki, ba wai ba zai yi aiki ba ne. Yanzu in annabi ya ce in kai sallar walaha za a rubuta ka cikin tawwabi na shikenan, sai ka ce na wancan karni ne ba na mutanen yanzu ba ne? Ko kuma da annabi ya ce wanda ya azumin Arfa za a gafarta masa, sai ka ce na wancan mutanen karni ne? Kar ka nemi canza ma annabi maganganunsa da son zuciya, wannan ba shi ba ne. To kaga da mai matar ne yake neman a bashi shawara ko? Da sai mu bashi shawara. Amma ku da kuka yi ganin abubuwa, abin da ya kamata ku yi shine ku bashi shawara, sannan sai ku haɗa da addu'a. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma dama idan ka gaya wa mutum hanyar da yake bi ba ta da kyau, in bai yadda ba, to ai sai ka bar shi, ba zai ƙi gani ba. Ba dole ne sai ka canza mutane gaba ɗaya ba. Don haka kuma ku sani ba zai yi ku iya canza shi gaba ɗaya cewa dole sai ya bar duk abin da yake ya bi ku ba. Amma idan kun faɗa masa gaskiya, kun sauke nauyi. Idan kun faɗa masa abin da ya kamata, kun sauke nauyi. Ba sai kun yi ta yawo da shi kuma kuna kawo shi ƙara wato a wajen wasu mutane ba. Innama abin da ka faɗa gaskiya ne. In ya yi aiki da ita ya huta ko? In bai yi aiki da shi ba shi kenan. Yauwa. Amma shi mai abu bai yi mana complain ba. Ku ne kuke complain, to ku ne ya kamata ku tsaya da faɗa masa da yaye masa damuwarsa. Amma inda ya kawo wajenmu mu, to sai mu ba shi shawara kuma mu gaya masa. Amma dai maganar da ka faɗa cewa namiji da matarsa take cutansa ya haƙuri za a biya shi da aljanna, to ita ma wannan maganar ni ban san ta ba. Balle ma ta koma wancan ƙarnin, kuma ilimi yawa yake da shi, amma dai gaskiya ni ban san ta ba. Hasali dai na san annabi ya ce ba a cutar mumini sau biyu a rami ɗaya. In an masa cuta a nan, to tunda ya gane kuma cutarsa za a yi, bai kamata kuma ya sake mai da kansa wannan gurin ba. Saboda a ƙa'idar addini shine la darara wala dirar, ba cuta ba cutaswa. In kana zaune da mutum kar ya cuce ka, kar ka cuce shi. Yauwa. Kuma a ce wai in matarka ta ci gaba da cutanka za a baka aljanna, to ni ban san wannan magana ba. Amma abin da na sani shine mace in ta cuci namiji za a yi shari'a, kuma in namiji ya cuci mace za a yi musu shari'a, sai dai in kowa ya yafe ma ɗan uwansa. Wannan shine. Amma ba zai yiwu cewa ana cin amana, ana yin abubuwan da ba su kenan ba, kana jiran aljanna. Kamar wani ne wai mun ya ji an karanta hadisin annabi an ce wanda Allah ya tafiyar masa da idanuwansa guda biyu zai shiga aljanna idan ya yi haƙuri, wato ma'ana wanda ya makance kenan. Saboda haka da ciwon ido ya same shi sai ya ƙiya nemi magani, kuma 'ya'yansa suka yi za su kai shi asibiti, ya ce a bar shi ya ta shan ciwo har ya makance. To wannan kaga ba bin Allah ba ne. Saboda haka ya yi gurguwar fahimta akan maganar da ake. Wanda aka tafiyar masa ba wanda shi ya taimaka idanuwansa suka tafi ba ne. Wanda Allah ya tafiyar masa da idanu, ciwo ya same ka, kayi iya bakin ƙoƙarinka na neman magani duk kayi, amma bai karɓa ba har sai ka makance bayan kayi iya naka. To nan ne ake magana. Amma ka ƙi shan magani, to ai ka taimaka ka makance ne. To kai baka cikin waɗanda aka ce za a ba mu aljanna dan ka taimaka ka makance. So irin wannan ne. Don haka kenan sai mutum ya ɗauki cutarwa ai ta cutarsa yana cewa za a ba shi aljanna. Ba haka lamarin yake ba. Don haka dai kawai ku yi masa nasiha, kuma in akwai wanda yake jin maganarsa sai ku yi magana. Ita ma za a taimake ta in cuta take, in an hana ta wannan cutar za a taimake ta. Wannan dai shine ni shawarar da zan ba ku a kai. Idan yana da wasu wadda yake jin maganarsu saɓanin ku, don watakila ku 'ya'ya ne mai yiwa ko kuma wani abu mai kama da haka, Zai iya yiwa akwai malamin da yake girmamawa, akwai limaminsa a unguwa, akwai wanda yake jin nauyinsa, kuma gashi cutar ta bayyana har tana nema ta kai shi wani abu daban. Saboda gurguwar fahimta da yake da ita, yana shan wahala ne don ya shiga aljanna. To watakila kuma fa zai iya cutar da shi kansa, watakila kuma ya ma rasa aljannan don cutarwa, domin ba Allah ne ya ɗora masa ya zauna ita cutarsa ba. To saboda haka ina ganin ku bi hanyar da ya dace, a ba shi shawara, in akwai wanda yake jin shawararsu a nuna masa, domin a samu abubuwa su zamanto da sauƙi. Ina jin dai kamar an fahimta, shawara muke bayarwa. A kuma idan kamar yadda suka faɗa har yana jin mu, to muna jan hankalinsa da cewa zama a cikin cutuwa ba addini ba ne. In kana da yadda za a yi ka kuɓutar da kanka daga cutuwa, to ka kuɓutar, in dai har ka gane ana cutar da kai. Saboda Annabi da ya fahimci cewa kafirai suna azabtar da sahabbansa, cewa ya su hijira su koma Sham, ba cewa ya ku zauna a yi ta cutan ku za ku shiga aljanna ba. Ba haka lamarin yake ba. Saboda a duniya ana son ka rayu da jin daɗi ba tare da matsawa ba. Shi yasa ma Allah ya ce cikin abin da ya shar'anta, bai shar'anta wa mutane wato kunci a cikin addini ba. Da haka ma shi yasa ya ce inna ardi wasi'a. Kaga idan ana cutar da kai a nan, to ka ƙaura ka koma wani guri. To saboda haka ba zai zamanto dalili wai tana cutar da kai kuma ka gane cutar da kai ake, kuma wai kana jiran aljanna. A Allah, ka nemi aljanna da salloli mana, da karatun Alkur'ani, da salati, da istighfari, da sauran abubuwa, amma ba da cutar da matar take maka ba, wai ka zauna kana cewa za ka yi haƙuri. Akwai wata magana kuma da take ba da tsoro. Idan sharrin mace ya kai sharri kuma mijin ya gane sharrin ya yi komai, ya ci gaba da zama da ita a haka, to fa in yi wasa sharrin ta an ce zai shafe shi a lahira. Har ma wata magana nuna taiwa take yi tunda ya biye ma haka. Na? Na menene? Sai ka karanta, ba za ku tsaye da mu ba ai. Ko? Amma ina karatu don miƙo takarda sai ka kawo min ita? Ko? Har ma ana nuna cewa za a ta da shi ranar lahira. Idan ranar lahira ya yi, sai a mai da shi kamar zakara, ita kuma a mai da ita kamar giwa. Duk da dai wannan kissar ita ma maganganu ne ake ta. To sai a ce tun da ayyukansa gashi nan ya ja ta zuwa aljanna, ke kuma tun da ke ce giwa, ki yi ƙoƙari ki ja zakara zuwa wuta. To wane ne zai tafi wuta yanzu a ciki, zakaran ko giwar? Kaga zakara ne kenan. Saboda haka haƙuri da cuta akwai yadda za a kai maganinta, bai kamata kai ta zama ba za ka yi maganinta. Na menene? Tambaya ce?
A wai yana cewa yana tunatar da kai za a yi da ta'aziyya na shari'a rasuwan Buhari da kuma
A kai da Allah je wannan. Banda wannan kuma sai wata tambaya da ake ce mana, yana tambaya ne shi kuma cewa a ja hankalin mutane akan wato adab na majalisi. Saboda ya ce akwai masu wani yana kaki a cikin mutane kuma yana sakace haƙorinsa a cikin mutane kuma an zauna a majalisi. To ya ce a ja hankalin mutane a gaya musu adabul majalis. To suna da yawa, shi yasa na ce za su ɗauki lokaci adabul majalis. Yanzu dai ga mu a majalisin ko? To sai kowa ya saurara. Kuma tambaya aka mun, ba ni ne kawai da karambani na zo zan karanta wa mutane ba, balle wani ya ɗauka saboda yana yin abun na zo nake wannan magana. Tambaya ce ga ta nan tun wancan satin aka bamu, yanzu muka zo da ita. Da kuma mu karanta adabul majalis, idan Allah ya sa kana saba ma wannan ladubban to ka gyara. Ina ga shine amfanin mu faɗa ko? Abu na farko ya ce ilqa'us salam, shine ka jefa sallama. Ma'ana kenan an yadda idan ka shigo wannan majalisi ko kowane ma irin majalisi wadda ka zauna kusa da shi, ka yi masa sallama. Ba dole yanzu mu da muke karatu sai ka tsayar da mu, tunda an ce ilqa'us salam, ka zo ka tsaya yanzu anan ka ce Malam, ina ma sallama kuma ba za ka amsa ba. Ka san wani ku zai iya yin haka. To ba haka muke nufi ba. Wanda yake karatu ba a masa wannan. Amma na kusa da kai da ka zauna da shi, assalamu alaikum, shikenan. Ka dai gane ko? Ko ba gane ba? Ɗaya kenan. Na biyu, ijlis haisu yantahi, ka zauna inda guri ya ƙare maka. Wato kenan idan da safu ake, safun gaba haka ya cika, to idan ka zo sai ka zauna a safun baya. Shine ka zauna inda fili ya tsaya. Kar ka zo kai ta taka wuyan mutane, kana tsallaka mutane, kana cewa sai an buɗe ma. Yana daga cikin ladubba ko? Na uku shine hibzul asraril majlis. Idan majalisin wani abu aka tattauna a cikinsa na sirri, to wajibi ne ka tsare sirrin wannan majalisin, ba za ka fita waje ka faɗa ba. Don zai iya yiwa majalisi ba na karatu ne kaɗai ba. Zai iya yiwa an yi majalisi, an yi mitin, ka fita kawai ka je ka ɗora abin da aka yi a mitin a cikin Facebook. Don za ka iya yi ko ba za ka iya ba? Za ka iya ko? Tambayar ka ake, za ka iya yi? To ka kiyaye sirrin majalisi da aka zauna da kai, ba a son a yaɗa sirrinsa. Abu na huɗu shine at-tawassu'u fil majlis. Idan guri ya haɗu ya matse ya cike, an ce ka buɗa, to ka buɗa, ka ɗan buɗa wani shi ma ya samu ya zauna. Ana son wannan. Abu na biyar shine adamul infiradi bil hadis. In ana zaune a majalisi, ka daina keɓance wani mutum kuna magana kai da shi, bayan kuma magana ake son kowa ya ji. Ka zo ka ce ma mutum wani kus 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 kus, ba a yi. Sai ka bari idan mai magana ya gama, kai ma ka ɗaga hannu, in za a baka dama a baka dama. Amma ka keɓance, an haɗu a majalisi, shugaba yana magana, kai kuma kana magana da wani, shi ma ba daidai ba ne, ya saɓa ma ladubba na zamantakewa. Abu na shida shine la tufarriq bainal ithnain. Kada ka zo tsakanin mutum biyu suna zaune da juna, ka ce sai ka raba tsakaninsu ƙarfi da yaji. Ka nemi dai izini, idan sun buɗa maka su buɗa maka, amma ka ce dole sai ka buɗe tsakaninsu, ba a son wannan. Abu na bakwai shine zikiru kafaratul masjid. Idan an tashi a majalisin, ka yi kafaratul majlis. An gane, akwai kafaratul majlis, to za ka yi ta. Abu na takwas shine ihdar at-tabahi, shine ka ji tsoron wato girman kai. Kai a majalisin ma ba wanda ya isa ce maka wani abu, kana jin wani abu haka, ka nisanci wannan. Abu na tara shine asiwak da makamantansu, shine ko asuwaki ba a son ka yin ana majalisi. Saboda lokacin da kake goga asuwaki, yawu yana taruwa a bakinka, kuma ba a son ka nuna wa mutane wasu alamar ƙazanta ko ta da wani abu mai wari. Hakanan ba za ka face hanci a cikin mutane ana majalisi ba, ko kuma ka rinƙa yin kaki, ko ka rinƙa buɗe haƙori kawai kana sakace haƙori. Wannan duk abun ƙyama ne, mutane ba sa son sa. An gane? Waɗannan aladuban majalisi duka ba a yi. Kuma kada ka sako wani abu mai wari. Abu na 10 shine husnul istima, wato kyakkyawan saurare. A lokacin da ake majalisi, in ana magana, to ka jefa jinka sosai ka saurari magana. Malam, tashi ka zauna, don zan zo kan wannan. Ka tashi ka zauna, ba a kwanciya a majalisi a mimmiƙe wa mutane kafa haka. Zan iso kansa. Kai ma tara ƙafafuwanka. Ba za ka tara ba? Ka tara ƙafafuwanka, idan sun gaji ne sai ka miƙe, yana daga cikin ladabi. Kai malam, gaya masa ya naɗe ƙafafuwansa. Ai ba ku kuka tambaya ba? To ai ba ni na sa ku tambaya ba. Amma fa in ka gaji to sai ka miƙe su. Ba a hana ka ba, don in baka miƙe ba za ka cutu. Nan kuma majalisin baya son ka cutu. Amma ka bararraje ka miƙe ƙafafuwa yadda ka ga dama, irin zaman mara ƙani ɗin nan, kai kamar baka da dangi, baka tausayin kowa. Ba a son irin wannan zaman. Da wannan kan na riga na gaya muku shi, ba zan maimaita shi. Abu na 11 shine hibzu sam'i wal basar wal lisan. Ana son ka kiyaye jinka, ka rinka saka ji inda ya kamata, Kuma ka kiyaye kallo ko mummunan kallo, kada ka yi ma wani ko harara ko wani abu. Kuma ka kiyaye harshenka, kada ka cutar da wasu daga cikin majalisin da ake zama. Na 12 ya maimaitu, shine kafaratul majlis. Abu na 13 shine adamun naumi fil majlis. Kada yanzu muna zaune a nan muna karatu kawai ka kwanta, ga wani can yayi kwanciya ma ya daga kafarsa ɗaya. Manzo Allah ya hana irin wannan kwanciyar. Ku gaya masa shi ma yayi haƙuri ya bi manzo Allah, ba ni ba. Ga can ta baya. Ku gaya masa, watakila bacci yake yi. Ba a yin irin wannan kwanciyar ma a majalisi gaskiya, saboda in bacci ya kwashe ka, tusa za ta iya fito maka baka sani ba. Shi yasa aka hana kwanciya da gingine. Gara ma in za ka kwanta ta gefen haƙarƙarin ka ya fi sauƙi, saboda kwanciya da gingine ya fi sakar da tusa da wuri. A gane? Ku yi haƙuri. Kuma idan kana zaune a kan ɗuwaiwanka, to duburarka ta fi ɗauruwa, ba za ta sake iska da wuri ba. Amma kana kwanciya ko da ta gefe ne, ƙullin duburarka yana yin sako-sako, daga gyangyaɗi ya shiga kuma sai ƙullin ya ɓalle, to duk abin da ya tafo zai tafi kuma. Shi yasa saboda kada ka saka kanka cikin kunya, ba a son ka rinka kwanciya cikin majalis, domin shi bacci baya magana da kai in zai zo satar ka. Kuma shi bacci ya fi dukkan wani, kowa ya fi shi ƙarfi a cikinmu. Shi yasa za ka ga bacci sai ya ta rinka wahalar da shirgegen ƙato, ƙaton da zai iya ɗaukan buhu, sai bacci ya rinka wahalar da shi, yana wance kalar da shi. Sai ya ga kawai gashi shirgege da ƙarfi, amma in bacci ya zo ya fara jansa, sai ya ga yana haka, yana haka. Bacci ne yake masa wannan, saboda baccin ya fi ƙarfinsa yanzu, bacci ne yake ta masa wannan. In an jima kaɗan sai ga ya sake baki, sai yawun bakinsa ya rinka fitowa. Bacci ya fi ƙarfinka, ya luguguyta ka kenan. Ina jin da ka gane ko? To ka nisanci yawan kwanciya cikin wato majalisi, shine ba a son yin bacci a ciki, domin za a yi abun kunya. To wannan kuma kunyar ce shi Allah ba, wace shari'a ba ta son ka rinka ji. An gane? Saboda zai baka kunya idan abun ya zo. Na 14 shine adamul iksari dhahik. Ka takaita yawan dariya idan ana zaune a majalisi, ba a son wannan. An gane? Abu na 13 shine, to ga wani kuma mun zo kan daidai abun kuma zai yi shi. Adamul qiyami an yakhruj, wato shine ba a son ana majalisi ka tashi ka fita baka ce ma kowa komai ba. Kuma ga wani can kaga zai fita, sai ya ɗauka da shi muke magana. Kuma karatun ne wallahi ya zo a haka. Idan bai mana adalci ba sai ya ce dan shi ma muke wannan maganar. Ba haka kuma abun yake. Saboda idan ana majalisi, to shugaban majalisin shi ke kaɗai ya ba da izinin ka fita. Shi ne annabi ya ce, Allah yake gaya masa, wa iza kanu ala amrin jami'in, idan al'amari ya kaɗa mutane kuma kana jagoranci, lam yazhabu, kar kowa ya fita, ba mai fita ba mai tafiya, hatta tasta'zinu, har sai sun nemi izininka. To yanzu ka gani ba mai neman izini na, saboda malamin Arabiya ne. Ba haka ba ne? Yawa, amma yanzu inda gwamna ne ya tara ku, ai ba za ku ko don mita ma ba za ka fita ba, sai ka tsaya ka ji mai zai fara, ko zai yi sadakar kuɗi ko wani abu. Ni kuma kaga ba ko kobo a ciki, ba abin da zan baka sai dai in gaya maka hanyar shiga aljanna. Haka ne? Abu na 16 shine, ko na 16, at-tahalli bi makarimil akhlaq. Kowa ya adantu da kyakkyawar ɗabi'a, kar ka cutar da wani, kar wani ya cutar da kai. Na 17, in har ya kama tilas, shine khafdu saut. In har ya kama tilas ka yi magana, to ka yi magana da sauti mai sauƙi. Kar ka yi magana da sauti maɗaukaki yadda za ka tada hankalin 'yan majalisar gaba ɗaya. An gane? Waɗannan su ne ladubba na majalis. An gane ko? Kafin mu ci gaba da karatu, jiya ake samun labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasa na Najeriya ko? Kuma kamar da ya tabbata haka ne ko? Na? Ya tabbata haka. To na farko wannan shine kullum abin da muke ba wa mutane, muke gaya wa mutane, duniya ba ta tabbata kuma ba ta bari don wani mataki da ka taka. Ba ta bari. Idan lokaci ya yi dole sai an tafi. To amma ni abin da nake jan hankalin mutane shine, Annabi ne ya fito ƙarara ya ce la tasubbul amwat, ya ce ku daina zagin mamata. Wannan kuma ban san ni mutane ina suka samu wannan abubuwa, sai su kafa foton mamaci su rinka zagi. Kuma wannan haramcin mai Durarus Sunan da ya tashi yin sharhi cewa yake yi, hatta kafiri da musulmi duk wanda ya mutu kar ka zage shi. To amma yanzu idan ka bi yawan zagin da ake yi a cikin Facebook ɗin wadda ake yi masa, da za ka bi diddigi za ka samu kashi 2 bisa 3 na masu zagin musulmai ne. Saboda mai mu muka zama ba mu da ɗabi'a da addininmu? Saboda mai muka zama ba ma girmama abin nan hadisan manzo Allah? Ni fa ba wai ba maganar shugaban ƙasar nake ba yanzu, ina maka maganar annabi ya hana ka ka zagi matacce ne, ko ma wane ne, ko kafiri ne ko musulmi, ya hana ka. La tasubbul amwat fa innahum qad madaw ila ma qaddamu. Annabi ya ce su fa waɗanda suka mutun nan yanzu sun tarar da abin da suka aikata ne. Sai ka zage su bayan sun tarar da abin da suka aikata? Annabi ya ce sun tarar da abin da duk suka yi, kuma kana zagi har yanzu? Ka ji tsoron Allah mana. Kai yanzu idan ka mutu ya za a yi? Kuma kaga shi ai yanzu kowa ya ga mutuwarsa, kai yanzu ya ga taka, kuma wace iri za ka yi? Wace irin mutuwa kai za ka yi idan taka mutuwar ta zo? Da yaya Allah zai karɓi ranka? Ka san ya za a yi? Kai ka kiyaye kanka, wallahi ka kiyaye kanka, ka bar lamarin ma Allah. Shi ai Allah ya riga ya saka maka ka'ida, ya ce in an cuce ka ne za mu yi shari'a ko? To shari'ar Allah ne kaga ba za ta yi ba, bari karama. To taka kuma ba za ta yi adalci ba, taka shari'ar ba za ta yi adalci ba. La tasubbu amwatakum fa innahum qad amdu ila ma qaddamu. Annabi ya ce kar ku zagi mamatanku, domin hakika sun tafi ila ma qaddamu, zuwa ga abin da su suka gabatar da kansu da ransu. Yanzu kowa ya gani. Wallahi duk wanda ya mutu, ko a kai ka kabari ko kar a kai ka kabari, ka riga ka ga abin da ka aikata. To a kan me za ka yi ta zagin wani don ya mutu? Kuma ba shi ya kashe kansa ba, ba shi ya kashe kansa ba. In ka ga ba za ka iya masa addu'a ba, ja bakinka kan shiru. Balle ma duk musulmi yana da haƙƙi a kanka ka nema masa, ka yi masa addu'a idan ya mutu. Haƙƙi ne. Domin manzo Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, yana da haƙƙi guda wajen shida. Daga cikin haƙƙoƙin shine je ka sallarsa. To in ka je sallar me za ka masa? Addu'a za ka masa. Raka shi kabarinsa. In ka je kan kabarin ma me za ka yi? Kaga annabi ne yake gaya ma kai wannan fa, sallallahu alaihi wasallam. To ni dai ban san ina mutane suka samu wannan ba. Wallahi ana cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwan yake duka. Ba abin mamaki ba ne fa, ba abin mamaki ba ne a gurin Allah ka je ka tarar da shi ya shiga aljanna. Wallahi ba abin mamaki ba ne a gurin Allah. Ga karuwa, karuwa fa, karuwa fa zina take ta yi, kuma ba a gamu labarin tubanta ba. Riyadu Salihin bai ba mu labarin tubanta ba, cewa kawai yayi ta shayar da kare. Haka ne, ta shayar da kare, sai Allah kawai ya ji daɗin shayar da kare da ta, sai ya ba ta rahama, ya ce ta shiga aljanna. Ba ta fa yi sallar ba tukunna, ko ba ka gane ba? Ka daina shiga tsakanin ɗan adam da ubangijinsa. Na rantse da Allah, ka daina shiga. Wallahi ka daina shiga tsakanin Allah da bawansa.
Wani reshen bishiya da ya faɗo da daddare aka yi hadiri. Zamanin manzo Allah aka yi hadiri, iska ta kaɗa har bishiya sai reshen ta ya faɗi. Sai mutane suka zo suka yi charko-charko akan hanya, sun kasa wucewa. Sai wani ya fito da gatari ya rinka sare reshen, ya sare reshen kaf ya ɗebe shi akan hanya. Sai annabi ya ce, na ganka kana ta yawo a cikin aljanna don wannan aikin. Dan adam da kake, na gaya muku, na sha gaya muku, na ce wallahi in Allah baya son ka ba zai ma yi ka ba. To in kuma yana son ka, sababi kaɗan yake sa sai ya maka rahama. Dama ce maka yayi aljannar sallolinka ne kaɗai za su saka ka, su fa sababi ne. Wataƙila ka samu wanda kake zagi bai zina, kai kana yi. Wataƙila wanda kake zagi wataƙila shi bai taɓa ganin ka ba balle ya zage ka, kai kuma ka zazzage shi. To shi kuma Allah ya naɗa ma kansa ƙa'ida, ya ce laisa bi zallamin lil abid. Ina tuna wani babban malami a nan Najeriya aka yi shi, amma ya rasu, kuma ba zan faɗi sunansa ba. Ya rasu. Wato kaya ya saya a kasuwa, sai ɗan kasuwan ya cuce shi cuta iyaka ta farashi mai tsada. Ya je yana nuna ma almajiransa rasit, sai suka ce wannan kayan ya yi tsada. Ya ce a to haka aka sayar masa. Ya ce fa malam, kayan nan an ninka kuɗinsa wajen sau biyu. Sai ya ce wanda ya sayar mun ya ce saboda ni ne. Ya ce saboda ni ne, shi sa na ɗauka da sauƙi aka sayar mu. Sai suka je kasuwa suka tambayi farashi, suka rubuta farashi, sai suka zo suka gaya masa cewa ga farashin kayan a kasuwa ya ninka naka, naka ya ninka na kasuwa sau biyu zuwa uku. Ya ce malam za a yi masa magana. Sai ya ce a'a, ku bar shi, na yafe masa saboda sanadina kada ya je lahira Allah ya hana shi shiga aljanna. Saboda sanadina na yafe masa ma cutar da yi, in ma ya cuce ni duka ya je kuɗin na yafe masa. Saboda me? Ya ce saboda in ya je lahira Allah zai tsayar da shi, kuma ba na son ya samu gosulo wajen shiga aljanna. Yanzu dan Allah dan annabi, me yasa ba za mu yi makan mu faɗa ba? Yanzu fa shi mutumin da ya shahara haka kawai ake zaginsa ko bai laifi ba. Yanzu ba kar ka manta zagin da nake shafa kai baka shan sa. Wallahi baka shan sa. Kuma na san ana zagin nawa. Na sani saboda shahara ce. Har a mota ina tafiya sai kaga wani yana nuna ni da yatsa. Me na masa? To yanzu wannan in ba kawai babin yafiya ka saka shi ba, ina zai je? So haka irin waɗannan mutanen, don haka in ba za ka yi masa addu'a ba kama bakinka. Amma ni saboda ƙauna ta musulunci da ‘yan uwantaka ta musulunci ina fatan Allah ya yafe masa. Wallahi. Saboda musulunci haka ya ɗora maka, in dai za ka je ka yi masa sallar, to sai ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Dole a addu'ar ka sai ka faɗi wannan. To me kake nema a gun Allah? Shi ne ya yafe masa. Kuma dukkan mu za mu mutu. Na gaya muku dama, na ce kafin shekara 100 ba kowa a cikinmu a nan. Ba wanda ya zo duniyar duk a cikinmu nan, don ba mai shekara 100 yanzu a cikinmu. Baya nan baya shekara 100 ba ɗaya daga cikinmu. Nan gaba kuma shekara 100, to wallahi sai ka rasa kowa a cikinmu. Yanzu ko wannan yaro yana da shekara 10 watakila, ko? 10. To idan ka ba shi 12 ko 13, to ka ƙara masa 100. In ya 110 ba zai sake amfani ba. In ma wai zai yi. To akan wannan zaman kake ɓata ma kanka lahirarka. Ka taɓa jin wani ya je lahira ya yi shekaru ya dawo? Ka taɓa ji? So ina mamakin mutane, ina mamakin mutane wallahi.
To wannan dai ni nasiha ce kuma bisa hadisin manzo Allah. In kaga dama da ni da shi ma duka haɗa kai ta zagin mu. Wallahi in kaga dama ka je kai ta yi da ni da shi duka ka faɗa. Ni dai na faɗa masa magana ido da ido, maganar da kai baka isa ka gaya masa ba. Wallahi wataƙila baka taɓa sanin wannan ba, amma na gaya masa maganganu wajen kusan guda 13, kuma har bila na shiga in ba ma baka sani ba, saboda na je sauke nauyin da Allah ya ɗora mu kuma na faɗa. Ba abin da ya dame wallahi, kai baka isa yin wannan ba. Saboda haka kana nan kana ta ihu baka sanya abubuwa suke ba. Wataƙila lokacin da na tafi wannan baka ma sani ba, baka san wannan ba, kuma baka san in samu dama na yi wannan maganar ba. Amma wallahi yankin gabar ta arewa ɗin nan ba irin maganganun da ban yi a kansu ba, amma ya tafi. Allah ya san na gaya masa, kuma yanzu da zai gani ya san na gaya masa don ya rubuta su. Wallahi billahi nake gaya maka, dalili ne zan sake gaya maka dan baka sani ba. To yanzu haka ma baka san wasu maganganun da muke da wasu ba, kai ba za ka sani ba. To ka kiyaye kanka da shiga zagin wadda baka san me yake ba. Tun ya mutu ka zo ka kafa hotonsa kana zagi, kai baka sanya za ka kare ba. Ni ban tsoron ka kafa hotona kai ta zagi na. Imam Malik ai turawa ma ya ce a je cikin gari a tambaya shin kam ni me ake faɗa a kansa ne? Aka ce ya Malik, wasu zagi suke, wasu yabo suke. Ya ce to dama haka muke da tsammani. Yanzu ɗalibai da ake musu karatu su gani ko a social media ko su gani a ko su ji a rediyo, malamin da yake isar da waɗannan saƙonnin, na rantse da Allah watakila bai san ɗaya bisa ukun waɗanda suke sauraron magana ba, kuma ba zai iya sanin ɗaya bisa ukun waɗanda suka zage shi akan wannan magana ba. To duk kuma za mu haɗu a lahira fa, kar ka manta. In ka isa bayan ka gama zagi ka ce kar ka mutu, ka ce ma Allah na fi ƙarfin mutuwa, don haka shi yasa ne zagi ba zan je ba. Ka gaya ma Allah haka. Ko za ka mutu? To dole ko za ka fuskanci hisabi. Saboda haka ku rage. Allah ya sauke. Yawwa, ya riga ya tafi, da wanda yake son sa da wanda baya son sa, ya riga ya bar duniya. Duk wani abin da za ka yanzu wani abu ne. In ka ga za ka yi fatan alheri kai ma a yi maka fatan alheri kai, kuma sharri za ka yi ta yi kai ma a yi maka fatan sharri kai. Kamata dinu tudan, yadda kai haka za a maka. Allah ya gafarta wa matattunmu gaba ɗaya, Allah ya yafe musu, kuma Allah ya kyautata mu. Lubsul hariri wa dhahabi lirrijal, sanya tufafin alharir da kuma zinariya lirrijali ga mazaje haramun ne. Haka hadisin annabi ya ce. Waye san alhariri anan? To ni ma yanzu ba zan iya kwatanta maka shi ba, amma an nuna mun shi a wani shago da na je Saudi Arabia. An nuna mun shi, an ce wannan alhariri ne. To wasu ko suna ganin samuwarsa ma yanzu yana da wahala. To gashi nan dai fi sahihaini, karatu ya kawo mu kansa yanzu, ko ka san shi ko baka san shi ba, karatu da ya kawo mu kansa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man labisa alharira, wanda ya sa tufafin alhariri fi duniya, a wannan duniya, lam yalbishu fil akhirah, ba zai saka shi ba a lahira. Hadisin dai Imam al-Bukhari ya fitar da shi da kuma Imam Muslim. An gane? Wa hadha amun fil jundi wa ghairihim. Wannan fa hadisin ya game in kai soja ne, in ma ba kai soja ba ne, in kai wane ne, In ma ne shi yasa wataƙila kamar mai sharhi yana ganin akwai waɗanda suke saka shi ko dan mulki ko dan wani abin nan ko. To ita ko shari'ar Allah ba ta bambanta mai mulki da marar mulki idan ta zo magana. Ƙur'ani ba zai ware ka ya yi magana da kai taka ta daban ba, yana yin magana ne da mutane gaba ɗaya. Hasali idan ya zo kawai sai ya kira lafazin ya ayyuhal ladhina amanu, in kuma ya ga dama ya kira ya ayyuhan nasu, lafazin ya kuma mutane. Saboda shi ba la ya tajazza, alqur'ani baya karkasuwa irin yadda kai kake karkasuwa. Kai kana karkasuwa a cikin maganganunka ko yawa, idan ka je wajen matarka irin maganganunka daban ko, in ka zo wajen 'ya'yanka maganganunka daban, in ka zo wajen ɗalibanka irin maganganunka daban, in ka je gaban gwamna maganar da za ka yi daban, ka je gaban sarki ma maganar da za ka yi daban, in ka tafi gaban wani talaka ɗan uwanka maganganun da za ka yi daban, in ka gamu da wani wanda bai maka rashin ya maka rashin gaskiya kuma irin maganganun da kake da kullum rarrabuwa kake a wajen maganganu, ba ka iya tsayawa. Shi ku alƙur'ani in ya buga tsawa, to da gwamna da shugaban ƙasa da sarki da talaka da kowa duk ya shiga. Shi la ya tajazza. Ban sani ba ko ka gane dai magana yake kai tsaye. Shi yasa a nan ya ce amun fil jund, wannan ya game dukkan wani soja ko wani wane ne duka. Saboda annabi ya ce harrama lubsal harir, an haramta saka tufafin alhariri wa zahabi da zinariya, an gane, ala zukuri ummati, a bisa mazajen al'ummata. Kenan yanzu ita mace ya halatta ta saka ko? Me yasa mace za ta saka? Saboda ita asaliyan yunashsha'u fil hilya, Allah ya kage ta cikin ado, zinare kuma kayan ado ne. Ita kuma mace cikin ado aka kage ta, don haka ita za ta iya sakawa. Shi yasa za ka ga cewa mace wani lokacin kwalliya ma sai hana ta sallah don tsabar ado. Wala in ta sha kwalliya sai ta ji kyamar alwala, ta ga cewa ya za a yi ta wanke wannan make-up din saboda kwalliya ne. Amma kai namiji baka da wannan aiko, tsabar san ado. Shi yasa za ka ga sai ku tafiya da mace a mota ku wuni, duk inda aka tsaya za a yi sallah ba za ta fito ba. Kuma a cikin motar ba sallah za ta ba, kar ka ɗauka za ta yi, kawai ba za ta ba, adonta a nan ɗin ma tukunna madubi ta ɗauko daga jakarta tana duba kwalliya, ko tsawon tafiyar nan ya ɗan taɓa mata kwalliya, kada ta jira a garin da za ta je ba kwalliya. Haka mace take ko? To mun san su, ba ma magana ne, mai shiru, gara mu ƙyale mai shiru ko? Na'am. Wa an Huzaifa ibn al-Yaman, Huzaifa dan Yaman kala yake cewa nahana Rasulullah, manzon Allah ya hane mu an nashriba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, mu sha a cikin ƙwaryar zinare ko kofin zinare ko kofin azurfa, wa an na'kula fiha, kuma an hana mu mu ci daga cikinta, wa an lubusil hariri, kuma an hana mu mu saka tufafin alhariri, wa dibaj, wa an najlisa alaiha. Shine ko ka ce abin da aka yi, wato aka saƙa shi da wannan nau'in kayan alharirin, ko da shi ba alharirin ba ne gaba ɗaya, amma an saƙa shi da waɗannan abubuwa ɗin. Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ce wa manista halla labs alharir, wanda ya halatta saka tufafin alhariri ya sa kuma minar rijali daga cikin maza, ya halatta ya kuma saka, fa huwa kafirun. Ya ce wannan kafiri ne. Wa innama rakhasa fihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, amma manzon Allah yayi rangwame cikin abin da ya shafi alhariri liman bihi hikka aw jarbun aw ghairi. Alhikka shine yana da wani sinadari wanda in an sa yana rage ƙeƙayin jiki. Wato akwai wasu cututtuka na ƙuraje masu ƙeƙayi wanda mutum ya ta sosawa kaga har jini yana fita ko wani abu mai kama da haka. To in an yafa masa tufafin alhariri sai ya dinka kamar zuƙe abin nan ƙeƙayin, yana rage sauƙin abin nan ƙeƙayin. To wannan an yi rangwame, shi kuma me ya kawo shi? Larura, larura ce. Shi ma jarbu ɗin wata rashin lafiya ne, nau'i ne wanda ya shafi rashin lafiya na nau'in fata, wanda fata ce take wannan jarb.
Idan akuya ce ta samu jarbu, za ka ga gashin jikinta yana zubewa, sai ƙuraje su rinka maye gurbinsa. Shi ma wannan jarbu ake, wata cuta ce haka. To in mutum yana da irin wannan, dan an ɗaure wannan gurin da alhariri saboda ya samu sauƙin wannan abu, ba matsala ba ce. Eh, an gane ko? Walil muqatilina inda liqa'il adu, haka ne ko? Haka an yi afuwa ga masu yaƙi lokacin gamuwa da maƙiya, domin kamar wani abu ne mai tsaye da zubar jini haka, ko kuma tsare kwalalar wato jini, kamar yana tsotsa jini kuma ya busar da. Ina fata dai an fahimta. Kaga wannan dukkan su menene? Larura ce dukkan su. Amma libsul harir, amma saka shi haka lizina dan ado, fi haƙƙin rijali, akan haƙƙin mazaje, fa haramun. Yace wannan haramun ne bi ijma'il muslimin, da ijma'in musulmai. An gane? To idan ka ji wani ya zo yana halatta shi, to ya fita daga ijma'in kenan ko? Na'am. Sawa'un kana qubba aw qubtan aw kalausatin, wato waɗannan nau'i ne na tufafi dukkansu. Quba ana ganin sau tufa ce, kamar yadda muka faɗa a wancan darasin da ya wuce na baya. Ita ma quba ɗin saubun ce ta, amma ta fi yawa ta yankin Misra, ba tufafinmu na irin. An gane? Shi kuma wannan kalausatin tufafi ne wadda ake samun su daga tsirrai ake haɗa su. To dukansu idan aka saƙanƙa su da irin wannan zinariyar, aka gwama su aka yi su, to su ma sun shiga ciki. Ina fata an fahimta. Wa kadhalika idza kana al-aktsaru haliran kana haraman. To ya ce kuma idan ma alhariri din shi yafi yawa cikin sakar, to zai tafi matsayin harabun ne haƙiƙa. An gane? Wa kadhalika adh-dhahabu lubsuhu haramun. Hakanan ya ce zinariya saka ta haramun ne alar rijali, akan mazaje. Sawa'un kana khatiman, sawa'un duka zobe ne aka yi da shi, au hasasiyatun, kamar dai sarƙa ko wani abu dai mai kama da haka na sarƙa, aw saqat saifin, ko kuma a ce mariƙin takobi aka yi shi da zinariya, haramun lubsuhu wa amalu, aikin ɗin ma haramun ne, kuma haka saka shi haramun. An gane ko? Wa qad ra'a annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ga fi yadi rajulin khatiman min dhahabin, ya ga zobe a hannun wani mutum, amma zoben na zinariya ne. Fa naza'ahu, sai annabi ya fisge wannan abun ya cire daga yatsansa. Wa qala, sai ya ce masa, ya'midu ahadukum ila jamratin minan nar, ɗayan ku yana jingina, ya dogara ya jingina da gaushi na daga wuta, fa yaj'aluha fi yadihi, har ma kuma sai ya ɗauko gaushin wutan ya saka a hannunsa. Shine kenan yanzu kamar wanda zai sa zoben zinariya namiji, to kamar ya saka gaushin wuta ne a hannunsa. An gane ko? Wa kadhalika tirazu dhahab, wato hakanan abinda ake nufi da zira, abinan tiraz shine alam, wato adon zane na tufafi, kamar yadda aka yi misali yanzu wannan ado ne aka yi, to sai a saka shi da ruwan zinariya sai a yi, shine tiraz. Na fata an fahimta irin wannan adon shi ma kalausatin, wato zarkash, kamar a ce an saƙa wannan abun da wasu tsirrai da ake kira zarkash. An gane, a yi ado da su, a yi amfani da su, a saƙa su, a haɗa su da zinari. Ya ce haramun alar rijal, haramun ne akan wato maza. Waqtulifal ulama'u, malamai sun yi saɓani fi jawazi ilbasi sabi, akan yaro ƙanƙani ya saka tufar da take da zinariya ko alhariri. An gane? Farakhasa fihi qaumun, wasu malamai sun yi afuwa, suka ce in yaro ne ƙarami ba shi da taklifin shari'a, an yi afuwa a kansa. Wa mana al-akharu, wasu malaman kuma sun ce ba su yadda ba, ko yaro ne kankari, ai yana cikin mutane kuma namiji ne shi. Li umumi qawlihi, saboda gamewar faɗin annabi da ya ce anil hariri wa zahab. An gane? To kenan kaga abin da yafi sauƙi, ko da yaron ne kar a saka masa. Yace hadhani, waɗannan abubuwa harabun ne ala zukuri ummati, haramun ne akan mazan al'ummata.
An gane? Hillul li inasihim, amma ya halatta ga matansu. Mace kuma dama saboda ana son taimaka ado, ta yi ado, ita dama an kage ta cikin ado, shi yasa aka hana ta zuwa gona. Ta zauna kawai ta yi ta ado, kai kuma ka tafi ɗan kwadago. A to ya za ka yi? Ba ga Allah ya raba abin ba? Tafi gona, ka sha rana, ka sunkuya, ka yi noma. Tana nan a gidan da ka gina, da AC da komai tana sha, da ruwan fridge ya yi sanyi. Kai kuma kana can kana kwankwaɗar rana ko kana kasuwa, bayan da ka iya fa haka abin yake, kuma duk kuna yi. Ba ka yi ne? Hato duk kuna yi haka, za ku tafi ku je ku yi ta fama. To in ita kuma ta gane matsayinta tun da 'yar ado ce, kafin ka dawo to a yi wanka, a buga kwalliya, a tari Alhaji ko kuma a tari kai ka sani da yawan da za ka faɗa a kai ba ne ba ko yawa, a maka kwalliya, a tare ka, duk wannan gajiyar da ka ɗebo amma tareriya. Kun san akwai wani littafi wadda na ɗan rubuta, shawarwari ga ma'aurata. Na ba wa mata, na ce akwai tafiyar tsakar gida, akwai zaman tsakar gida, akwai zaman baranda, akwai zama na kujera, akwai kuma zama a bakin gado. Duka na bayyana a ciki. Har da tafiyar tsakar gida malam, irin tafiyar da za a maka in an fito, saboda in gyara maka wallahi ka ji daɗi. Amma ina, mutane ba sa son karatu, kawai sun fi so su ji. Kowa so yake ji. Wannan al'umma ba ta son karatu. In ka kawo abun karatu to kowa ƙaurace masa zai. Yanzu littafin da bidiyonsa muka yi, da tuntuni mutane sun san da shi, amma tun da yanzu karatu ne, wani ma bai san da an yi littafin ba. Amma ina ga zai kai kamar wajen shafi ko 70 haka ko 60. A to me a ciki? Shafi 70 wani abu ne don ka karanta shafi 70? Ai ba wani abu ba ne. A ina za ku same shi? Mun buga mun raba kyauta, ba sayarwa muka yi. Kyauta muka raba, ko ɗaya ba mu sayar ba. Ban sani ba, wani yanzu ya yi tayi, ya ce duk waɗannan littattafai da na rubuta yana son zai buga su. Don na rubuta su da yawa, ina ganin za su kai wajen ko 20 ko wani abu mai kama da haka. Amma kala-kala ne, har da wani wai shi abincin zuciya. Mai zuciyarka ya kamata ta ci, don ba ɗumame take ci ba ita. Ka gane, akwai abin da ya kamata ta ci. Wallahu ta'ala alam, ku bar wannan magana. Fadakhala sabiyu fi nahyi. Dan haka waɗannan malamai suka ce yaro shi ma ya shiga cikin haramci. An gane ko? Wa hadha mazhabul Imam Ahmad, wannan shine mazhabar Imam Ahmad wa akharina rahimahumullah, da kuma wasun su daban, Allah ya musu rahama. Malai ce fa nas'alullah at-tawfiq, muna roƙon Allah mawafaqa lima yuhibbu, cikin abin da Allah yake so, wa yarda, kuma ya yarda. Innahu jawadun karim, Allah shi mai bayaswa ne kuma mai karamci. Wannan babin ya ƙare, kuma ina ga kamar za a ajiye shi ko za mu ajiye anan aiko lokaci yayi. To shikenan, za mu ajiye anan, sai darasi na gaba za mu shiga ibaqul abdi. Wani
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.